Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 13 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bari mu yi tuna baya. Malam Yusuf mai babban allo haifaffen garin jihar Kano ne cikin karamar hukumar Ɗanbatta Local Government, cikin wani ɗan ƙauye mai suna Kore. Malam Yusuf su biyu kaɗai iyayen suka haifa, daga shi sai kanin shi mai suna Usman. Sun taso cikin rufin asirin Allah. Duk da kasancewar iyayensu ba masu wadata ba ne, amma suna da wadatar zuci. Malam Yusuf yana da shekaru 10 a duniya aka kawo shi cikin garin Kano. Karatu a nan wata unguwa wai Salanta. Malam Yusuf yana da hazaka da mayar da kai wajen ɗaukan karatun allonsa da muhimmanci. Wannan ta sa malaminsa ya ɗauke shi har sanda Malam Yusuf ya kai matakin zama gardi. Ya fara ɗaukan dorina yana koyar da almajiran malam. Yana koyarwa, yana fita, yana ɗan buga-bugarsa. Ya nemi kuɗinsa saboda malamin nashi ba mai mugunta ba ne. A haka Malam Yusuf ya kai ga ya sai fulota a nan unguwar Gobura, layin Abba Custom. Ya soma gini. Lokacin da malamin sa ya ga wannan gini, ya yi murna ƙwarai. Ya kuma hana Malam Yusuf ya sanar da kowa cewar yana gini har sai ya kai ya kammala, har ya yi rufi, sannan sai ya kira mahaifin Malam Yusuf domin su ga wannan abin arziki da ɗan su yayi. Wanda suka kamo hanya suka tuwar da mahaifiyar Yusufa da mahaifinsa da ƙaninsa Usman. Sosai suka saka albarka a cikin ginin ɗan nasu. Kwanan su 3 a gidan malamin nashi suka godiya suka kama hanyar garin su. Sai dai akan hanyar su ta koma suka samu hatsarin mota. Cikin su babu wanda ya rayu sai Usman, wanda da kira aka samu ya farfado har ya ba da kwatancen ƙauyen su. Haka aka saka Usman a mota da gawar iyayensu aka wuce can garin nasu. Da farin tashin hankalin da 'yan uwan mahaifin Malam Yusuf suka shiga bata baki ne. Haka aka musu sutura aka mika su gidansu na gaskiya. Kwana 7 da rasuwar abokin mahaifinsu, Malam Yusuf ya sanya Usman a gaba ya kai shi har inda Yusuf yake. Lokacin da Malam Yusuf ya ji labarin rasuwar mahaifinsu, ya yi kuka kamar zai bi su shi ma. Haka suka tafi ƙauyen har da malamin su suka je suka yi wa 'yan uwa gaisuwar mutuwar tasu, inda suka yi kwana 4 suka dawo. Bayan malamin su Yusufa ya ce a bashi Usman zai riƙe saboda bai da 'ya'ya. Yarsa ɗaya ce dama tala duniya sai almajirai. Rayuwar Usman ta da hannun malam da Yusufa. Haka suke kula da Usman, wanda shi ma ya bi sahun almajiran malam ɗin. Lokaci na tafiya, rayuwa na ja. Bayan rasuwar mahaifansu da shekara guda, malamin ya ɗauki yarsa mai suna Binta ya ba ma Yusufa aurenta, wanda Yusufa ya amshi auren da hannu biyu, domin malamin nashi ya masa ƙarancin da ya ɗauki yarsa ɗaya tilo jale ba shi aurenta. Aka yi biki lafiya, aka kammala lafiya, Binta ta tare a gidan Yusufa. Zaman Binta da Yusufa zama ne na so da ƙauna tare da tausayawa. Haka suka ɗauko Usman suka riƙe. Binta ba ta da yaya bare gani sai Yusufa, kamar yadda shi ma bai da kowa sai ita, sai iyayenta tare da ƙanin shi. Zaman nasa haka yake tafiya tsayin shekaru guda, Binta babu alamun ciki. San ba su damu ba domin komai na Allah ne. Sai dai da auren ya kai shekara 2, Binta sai ta nemi ciki, wanda kafin ya yi kwari ya zube. Haka ta yi ta bari, duk cikin da ta samu baya zama sai da ta yi bari 4. Ganin haka ya sa babanta ya ce wa Yusuf ya aure. Babu yanda ya iya, haka ya bi umarnin malam ya karo auren sabuwa. Yar nan kusa da su ce, tana da mutunci, saboda haka sai zaman su ya daɗi da Binta, domin kowannen su ya fahimci dan uwan shi. Zama ake na tsakani da Allah, sai dai idan sabawa ce ta gifta. Wata rana sukan saba, tunda an ce zo mu zauna ne zo mu saba. Shekarar sabuwa guda a gidan ta haifo ɗinta namiji, wanda aka sanya sunan mahaifin Binta mai suna Auwalu, wanda Binta ta kama shi ta riƙe komai ita take mishi, shi yasa ake mai lakabi da ɗan inna. Ita kuma Binta suke kiranta da inna, sabuwa kuma suke kiranta da baba. Bayan Auwalu sai ta haifi Saudat, daga Saudat ta haifi Amina, duk kuma inna ke rainon su. Kai ka ce ita ta haife su. Suna ƙananu mahaifan inna suka rasu, wanda rikon almajiran malam ya komo hannun Yusufa, wanda ya gina katuwar rumfa ta almajirai a ƙofar gidansa tare da katon allon da aka zana, wanda shi jama'a suke gani suke ce mishi Malam Yusufa mai babban allo. Da Auwalu ya taso da Usman da ya zama saurayi suke taya malam kula da almajirai da makaranta allon da ya buɗe, wadda yaran unguwa da 'ya'yansa ke karatu a cikinta.
Daga cikin gida kuma inna na surfanta, babu kuma na tuya awara a wannan lokacin. Cikin haka Usman ya samu mata 'yar nan maƙotansu. Babu jimawa ya aure, inda yake zaune a kusa da gidan Malam Yusufa wanda ya gina masa. Lokaci na tafiya, ba jimawa ciki ya bayyana a jikin inna. Murna kamar ba a taɓa haihuwa a gidan malam ba. Ashe ita ma baba na makale da nata wanda sai da ya fito aka kula. Haka suka ci gaba da renon cikin sa har zuwa sanda ya haihuwa. Inna ce ta soma haifar ɗanta namiji mai kama da ita sak. Da kwana ɗaya baba ta haifi nata, ita ma aka haɗe sunan. Ranar suna yaron inna ya ci suna Abdulmajid, na baba ya ci suna Salisu. Haka yaran suka taso komai nasu ɗaya kamar yan tagwaye, wanda baba na da yara huɗu, mata biyu maza biyu, inna na da ɗaya. Sijida na da shekara 1 matar Usman ta haifiyar ta mace Karimatu. Ita ma mai sunan mahaifiyarsu Malam Yusufa. Sijidu na da shekara 4 lokacin Saudat da Amina sun gama firamare. Saudat na da shekara 15, Amina na da 14, Auwalu yana da 17 domin suna da tazara a junansu. Lokacin malam ya haɗa Saudat aure da almajirinsa Hassan ɗan rimin gado. Amina da Nura ɗan Ƙaraye wanda suka gina su ma a nan gaban gidan malam ɗin. Lokacin wannan aure maganganu suka cika unguwa na yanda Malam Yusuf ya aurar da 'ya'yansa a ƙanana da wuri. Sai dai wasu na ganin ai dan ƙauye ne shi yasa ya hakan. Shi dai bai kula kowa ba, kuma cikin hukuncin Allah yaran sun yi zaman su lafiya a gidan mazajen su. Sai kuskus kuma ya ƙare. Sujudu sun shekara 5 inna ta kuma samun wani cikin wanda ba ta farga da shi ba sai da ya fito. Ciki ne mai tsurfa wanda ta ci wuya sosai kafin ta haifi diyarta mace. Baka katuwa da ita. Ita ma tana kama da ita. Zo ku ga murna dan bakin inna ya girfuwa. Haka aka ci gaba da karɓar barka har ranar suna ta zo, wanda yarinya ta ci suna Fatima, sunan inna, amma ana ce mata Nuriya. San duniya inna ta ɗauka ta ɗora Nuriya don ko ba da ita ba ta yi. Saudar kaɗai ce take ba Nuriya wanda take aikowa da gidan mijinta a ɗaukar mata ita, sai ta reta da ita, shi yasa Nuriya ta shaku da Saudar sosai. Nuriya na da shekara 2 baba ta haifi Maryam. Matar Baba Usman ta haifi yan biyu duka mata, Husna da Huzna. A wannan lokacin shi ma ya Awwali ya yi aure, yana zaune a nan bayan layi. Sai dai shi yana makaranta don har ya gama NCE ɗinsa yana koyarwa a nan firamare. Nuriya tana da shekaru 4 amma ta yi girma sosai masha Allah. Domin idan ka ganta sai ma karantsi mai shekaru 6 ce. Inna da kanta ta kai ta makarantar boko tunda akwai ta allo a gidan. Domin inna ta ce Nuriya likita ce insha Allah. Babu jimawa ita ma Maryam aka saka ta a makaranta. Haka suke tafiya ita da Nuriya. Tun Nuriya tana karama take da gaban girma masha Allah, domin tun kafin su gama firamare ta soma bayyana kamanninta na diya mace. A haka suka kammala firamare suka tafi sakandare. Lokacin su ya Hajji sun samu admission na shiga makarantar gaba da sakandare. Shi da ya Salisu. Tare da Maryam aka haɗe su a aji ɗaya a secondary school. Ɗan makarantar 'yan mata ta Ɗorayi. Sosai Nuriya ta tada hankalinta, ita ba ta son art class, sai dai a mayar da ita science class. Haka inda ta shiga tana fita har sai da Nuriya ta samu ajin science ɗin. Amma ba a wannan makarantar ba, wata makarantar ce a nan gaban sa aka mayar da ita. Can ta ci gaba da tafiya cikin daɗin rai take karatunta. Suna JS3 malam ya ce musu kowace ta kwana da shirin zai sama musu mazaje su yi aure. Da ƙyar yawa Awwal ya tafi malam yana roƙar shi akan ya bari su kammala sakandare ɗin tukunna. Malam ya amince, sai dai a lokacin aka amshi kuɗin auren Maryam wadda ɗan yayar babu sabuwa ke santa. Ita kuwa Nuriya duk cikarta da kyanta babu wanda take kulawa, saboda lokacin sosai ta zama budurwa. Kowa ya ganta idan ta fito sai ya gyasa ga kayan kwalliya nan tana amfani da su. Dan inna da ya Saudar uwar ɗakin nata suna saya mata sosai. Mutum ɗaya ne ya zame mata karfan kafa, Nazir ɗan makotansu. Gidansu yana kallon gidan su Nuriya. Nazir abokin su ya Ajidi ne domin hatta FCE tare suke zuwa, kusan ma a ɗakin inna yake zama. Ya nace wa Nuriya santa yake, duk inda ta wurga sai ya ta cewa matar shi ce. Tun tana kuka jin haushi har ta daina, don ita bata taba jin san sharanta ba. Idan yana maganar wata rana inna sai ta ce masa Nuriya sai ta karatu za ta aure, kuma shi ma kuma ya nemi sana'a domin Nuri ba matar rago bace. Duk da hakan da Maulidi zai kawo kajiya har ma da kuɗin anko na Maulidi. Da sallah zai yi kayan toshi tunda yana sai da man fetur a bakin titi kuma yana karatu. Da azumi zai kawo kayan shan ruwa, sannan a gidansu kowa yana son Nuriya.
Sai dai babu shi kaɗai da take ce masa mara zuciya, yarinya ba ta son ka amma kai kamar maye. To ita kaɗai ce ne ita kaɗai ce mata a duniyan nan? To ita kaɗai ce dai bata fiye son lamarin ba. Kwanci tashi babu ya a wajen Allah, cikin lokaci kaɗan suka kammala sakandare ɗinsu, suka zauna zaman jiran fitowar jarabawa. Dama ita Maryam ba za ta ɗora ba. Da tuni ma an yi auren, dan saurayin nata yana Lagos ne yana aikin kamfani, kuma bai san kan garin ba. Shi yasa ya ce ba zai ɗauki yar mutane tafi da ita ba. Saboda haka yasa aka ɗaga bikin. Domin ko ya bar ta nan ita kaɗai za ta zauna. A lokacin Baba Usman ya kira Nuri ya ce mata ta ki fito da miji tana zaune, Maryam za ta yi aure. Ta dube shi sai ta ce masa ai Karimatu ma bata yi auren ba, tana zaune kuma ba karatu take ba. Baba Usman ne ya zage ta tsaf, dan sai da umma matar shi ta hana shi da dukan ta zai yi. Haka Nuriya ta dawo gida tana ba Inna labari. Inna ta faɗa sosai domin duk sanda take mushi ba za ta lamunci ɗaukar wa yar nata abun faɗa ba. Inna na tsananin son Nuriya, don haka ta ci burika a kanta. Jarabawarsu na fitowa Nuriya ta ci ba ta faɗi ba, Maryam kuma ta faɗi Ingilishi ta sami F9, dama ba ci gaba za ta yi ba. Akwai wani gida a bayan gidan malam da suke kawo wa Inna surfe, to matar gidan malama ce a School of Health Technology. Inna na son 'ya'yan matar, wannan dalilin yasa matar ke wa Inna alkhairi. Tasu ta zo ɗaya sosai. To matar ita ta wa Nuriya hanya aka sai mata jam saboda lokaci ya ƙure. Ita ta sama mata admission duk wannan budiri daga matar sai Inna da Nuriya ke yi, ko malam ba su gaya ba. Sai da ta kammala komai ta yi nufin ta ɗinka mata. Ana yi gobe za ta soma zuwa ta gaya wa malam. Ai kuwa nan malam ya hau faɗa. A wannan lokacin ina har da kuka wai ya fi son Baba Sabuwa don ya ga iyayenta sun rasu, shine zai mayar da ita banza da wofi. Da ƙyar da suka daidaita bayan malam ya kafa mata dokoki. Kuma ba komai ne yasa malam ya saurin sakowa ba sai dan ya yi wa Inna adalci a matsayinta na matarsa ta farko, wanda iyayenta suka yi masa halacci, wanda ta zauna da shi ba tare da ta haifa mishi da ba, amma ta raini 'ya'yansa kamar ita ta haifa. Zai mata uzuri akan Nuriya domin yarta ce mata ta farko kuma auta, shi yasa ya rabu da ita, amma ce tana gama makarantar zai mata aure. Inna kuma ta yarda da hakan. Washe gari Nuriya ta so mu shiga makaranta inda aka kai ta department na community health wanda ake kira da ciwo. Irin budurin da Nuriya ta tara a gidansu wajen yayyinta abun mamaki ne, don babu wanda ya goyi bayan karatun nata a cikinsu, musamman ya ji da ya fi kowa ɗaukar zafi, yana ta faman faɗa. Inna ce ta ɗaure mata gindi, shi yasa inna ce tare mata faɗan taiwa kowa tas. A haka take zuwa makaranta mai nisa cikin taimakon Allah suka fitowar farko na practical wanda ta yi a nan Ɗorayi Primary Health Care. Suka wata uku sai koma makaranta suka yi jaraba wanda Nuriya ta samu nasara. A haka take karatun cikin sa'a, ba ta kula kowa, ta nazir ci kawai yake, amma ba ta ƙaunar ko kallonsa. Ba ta da saurayi ko ɗaya, ƙawarta ɗaya Zainab wadda take a Ciranci, da ita suke zuwa makaranta su dawo gida. Kuma Maryam a gida kuma Maryam in ba ta nan tana ɗaki tana karatunta. Dama tuni sun yi sauka sai yadda da suke. Ta fuskanci kowa ya tsane ta, musamman Baba Usman da ya Jidu, shi yasa ba ta sakewa a tsakar gida, tana ɗaki ita da Maryam ko da inna suna hirar su. Karatun take babu wasa domin ta fuskanci shine gatanta. Ta dage sosai, babu maganar soyayya a gabanta sam, don ko shi ma Nazir din magana mai daɗi ba ta haɗa su da ita. Daga ya tare ta za ta dankara mishi magana mai zafi, duk da shi baya damuwa, burin shi kawai ya ga ya auri Nuriya. Nuriya doguwar mace ce, ba wai cancan ba, baka mai jiki, domin halittar ta masha Allah tana da kyau, ba shararre ba, domin ba za ka saka ta cikin mata masu shegen kyau ba. Sai dai tana da idanu manya, tana da tsiwa, sai dai akwai shagwaba ga ɗan banzan lalaci. Dan inna ta sangarta wutar tata, sai dai tana da tsoron duka saboda yanda siyaji da suke mata. Tana da addini, matsalar ta ɗaya ciwon mara wanda yake sanya ta fita hayyacinta idan lokaci yayi. Tana rayuwa cikin jin daɗin mahaifanta domin suna son ta, kasancewar sunan inna ta ci, ita kuma inna sunan mahaifiyarta ta ci, yasa malam ke ce mata uwata, ita kuma inna take ce mata Nuriya, sunan da ya Sauda ta saka mata tun ranar da ta faɗo duniya. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.